أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ana tare da cibiyar magunguna ta Daru Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke nomba 30 kan titin Masanawa Road, bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke Kawo, Kaduna. Lamban waya ko WhatsApp ɗinmu shine 08037624598, 08037624598. A 'yan uwa masu albarka, ina sallan Juma'a lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da dukkan alkhairan wannan rana, ya tsare mu da dukkan fitintunu, sharrin mutum da na aljan, tsatsin dare da na rana. Allah ka tsare mu, Allah ka yalwata mana arziki ta hanyar halal, ka haramta mana cin haram. Ya Ubangiji, ya Allah, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, ba hanya waɗanda kai fushi da su ba kuma ba batattu ba. Amin. Bayan haka, 'yan uwa, zan ɗan yi bayani ne a kan matsala na istimna'i. Wato istimna'i, wato abin da ake kira masturbation, abu ne wanda da yawa daga cikin al'umma yanzu, musamman matasa, sun kan tsinci kansu a cikin wannan yanayi na yin sa. Me yasa suke yin sa? Mafi yawa ba su san cewa aikata shi a kuskure ne ko in ce laifi ba ne. Dalili kuwa shine su a tunaninsu yin amfani da wannan hanya domin biyan buƙatansu ya fi su je su faɗa ma yin zina. So dukkansu mataki ne na laifi. Da yawa wasu in suka ji cewa wannan abun baya shi da kyau kuma yana da illa ga lafiyansu, sukan samu su yi ƙoƙari su janye ma kansu su daina aikata yi. So bayan sun daina aikata yin wannan abu, daga baya kuma wasu sai abubuwa ya bujiro daban-daban daban-daban, wato na side effect na yin wannan abun da suka yi, wato na istimna'in, saboda abu ne wanda aka dinga biya ma kai buƙata ba ta hanyar da ya cancanta ba, ta hanyar da bai dace ba ne, ta ƙarfi da sauransu na jawo sha'awa. So bayan an gama wannan, jijiyoyin al'aura sukan samu su sake, wanda da yawa zaka ga sperm ɗin ɗan adam ya samu matsala na tsinkewa, da wani ma har a samu ƙarancin cells ɗin sperm ɗin saboda aikata wannan abun da fitar da sperm ɗin ba ta hanyar da ya dace ba, kuma ƙila ma akan lokacin da bai dace ba. So bayan wannan za ka ga cewa da yawa matasa sukan samu, ko kuma wanda ya aikata wannan abun yakan samu saurin inzali, wato quick ejaculation kenan, wanda a lokacin da mutum ƙila zai gane yana da wannan matsalan sai lokacin da ya aure, ya fara tarawa da iyalinsa, sai ya gane cewa ashe wannan abun ya cutar da lafiyarsa, domin yanzu bai iya yin wani dogon zango a yayin saduwa da iyalinsa. Maimakon ƙila a same shi ya yi minti 10, 15, 20, 30, sai ya kasance baya iya yin minti 2 ma, wani ma bai iya yin minti 1, ya riga ya biya buƙatarsa. Kaga shi bai ji daɗin saduwar ba, matan shi bata ji daɗin saduwan ba, dukkan su ba san ma menene ake nufi da saduwan, jin daɗin saduwa ba. So wannan kaɗan ne daga cikin illan yin istimna'i. Hakanan yakan haifar ma mutane da yawan mantuwa. Abu kaɗan ƙila a baya ka ji kafin ka fara wannan abun ka ji kana riƙe abubuwa, amma yanzu ƙwaƙwalwanka ta samu disorder, sai ka ga cewa kana yawan manta abubuwa, ba ka iya riƙe abu. So wannan kaɗan kenan daga cikin illa na istimna'i. Hakanan bayan wannan yakan sa rashin ƙarfin al'aura ɗa namiji. Namiji ya je gashi wani lokaci ma yana so ya iya yi saduwa, amma kuma yana zuwa wajen saduwa ya ji gabansa ba ta iya ƙarfi, don haka ba zai iya biya ma iyalinsa buƙata ba. A wannan in aka bibiya da yawa za ga cewa wanda suka yi istimna'i suna fuskantar wannan ƙalubale ɗin. Hakanan Ƙanƙancewan al'aura. A da ƙila kafin ka fara wannan abun kana da mazakutanka tana da girma, yanzu bayan ka yi ka daina sai ka ga al'auranka ta ƙanƙance, ta zama ƙarama, ba ta so. Wannan yakan sa namiji rashin ƙarfi, kamar yadda na faɗi, rashin yakan sa ƙanƙancewan al'auran ɗa namiji wanda kan haifar mai da illa wajen saduwa, ya ji al'auransa ba ta da girma, ba ta da ta ƙanƙance, ba kauri da sauransu, saboda yawan amfani da aka yi da hannu wajen takura ta. So zai zamto dole sai mutum ya nema magani wanda zai iya wadatar da shi, wanda zai iya magance mai waɗannan matsaloli kafin zai koma normal kamar kowane ɗa namiji. Hakanan yawan ciwon baya, wato lower abdominal pain. Wannan istimna'in yakan saukar ma mutum da wani matsanancin ciwon baya ta ƙasa, ta ƙugu, wanda yin haka yawanci zai iya haifar ma mutum kasa performing yadda ya kamata a matsayin shi na ɗa namiji, ya magani kaza, ya magani kaza, ya kasa gane menene, ashe wannan istimna'in da ya aikata a baya shine ya haifar mai da wannan abun. Bayan haka akwai matsala na gani, wato na dishi-dishin ido. Daga cikin wannan illan da wannan istimna'in yake haifarwa, yana iya haifar ma mutum wannan dishi-dishin na ido. So abin da ya fi cancanta shine ga duk wanda ya san ya aikata wannan ko wanda yake aikatawa ya samu wannan bidiyo namu, ya ƙoƙari ya sa ma zuciyansa, ya danna zuciyan shi, ya ƙoƙari ya hana kansa aikata wannan abu mai laifi kuma mai cutarwa ga jikin ɗan adam. Sannan kuma kai ƙoƙari ka samu maganinmu wanda ake ce ma Quick Ejaculation and After Masturbation. Insha Allahu ta'ala, in dai kai amfani da shi akan ƙa'ida, da izinin Allah, wannan cutarwan da wannan istimna yake yi, insha Allahu zai kau, ba zai cutar da kai ba, ko kuma in ma ya fara cutar da kan, insha Allah za a samu waraka cikin taimakon Allah ba tare da an sha wahala ba. Don haka idan kuma abin ya kai ga ya taɓa sperm ɗin ɗan adam, har ya kai ga ƙila zai hana shi samun ƙaruwa na haihuwa, so kaga sai ya yi amfani da maganinmu kala guda biyu, da shi wannan na Quick Ejaculation and After Masturbation da kuma sperm booster, wanda shi kuma zai boosting ɗin sperm ɗinsa da cells ɗin da yake samuwa domin samun haihuwa. Insha Allah in yi amfani da shi, shi ma zai mai aiki yadda ya cancanta. A don haka muna ba da shawara ga duk wanda ya san ya aikata istimna'i ya ƙoƙari ya tuntuɓe mu domin samun mafita da yardan Allah. Muna nan a number 30 kan titin Masanawa Road, bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke Kawo, Kaduna. Lamban wayar mu, lamban WhatsApp shine 08037624598. Ba maganin istimna'i ba, ba sperm booster ba, duk wani magani da wata larura take damun ka, insha Allah in ka tuntuɓe mu za ka samu maganinta cikin taimakon Allah. Abin da ba mu da maganin shi, muna iya baka shawara mu ce ka je wajen wane ka nemi maganinsa, ko kuma in abin da ya shafi asibiti ne, mukan gaya mutum gaskiya ka je asibiti kawai shi ya fi cancanta. Kamar yadda asibitin akan samu masu cewa a je wajen masu maganin musulunci ko na gargajiya domin samun waraka akan wata cuta da aka kasa gane ta a asibiti, so haka mu ma nan muna da ƙwarewa bakin gwargwado. Idan ba mu fahimci abu ba ko muka ga ba ɓangaren mu ba ne, kuɗinka ba shi yake damun mu ba, samun lafiyarka, ka je ka yi aiki da maganinmu ka samu lafiya, har ka turo wani ka ce ya zo wajen mu ya samu magani, shine babban burinmu. Don haka kar ka ji shakka. Kuma duk inda kake a faɗin duniya, da izinin Allah, in dai za ka iya siyan maganinmu, ka biya kuɗin magani kuma ka biya kuɗin waybill da za a tura ma inda kake, insha Allah za mu tura ma A nan zan dakata, sai wani jikon Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu. A huta lafiya. Naku a kullum, Dr. Murtala Darushifa Prophetic and Herbal Medicine so da ke nomba 30 kan titin Masana'ar, bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke Kawo, Kaduna. Lambar waya 003762459 8. A huta lafiya.